رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu irin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a irin wannan lokaci tsakanin magariba da isha, inda muke karanta ɗaya daga waɗannan littattafai a wannan guri, ko dai littafin sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin, ko kuma wannan littafi da za mu tashi a cikinsa a yau na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli. Yau muna 19 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 10 ga watan biyu na miladiya 2023. Wannan wata na Allah. Kuma idan yan uwa ba su manta ba, cikin wannan littafi na Tajul Jami'ul Usuli har yanzu muna cikin sifili na biyu a shafi na 48, wanda yake muna cikin Kitabu Siyami, babun nan wanda yake magana akan wato azumi, fasalin nan da yake maganar falalolin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye a cikin wato shi azumi kansa. A hadisin da za mu tashi a kansa hadisi ne na sahabin nan na Sayyidina Rasulullah Huzaifa. An Huzaifata radiyallahu anhu qala qala Umaru man yahfazu hadithan nabi sallallahu alaihi wasallama fil fitna? Qala Huzaifatu ana sami'tuhu yaqulu fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqa. Qala laysa as'aluka an dhi, إنما أسأل عن التي تموج كما يموج البحر. قال إن دون ذلك بابا مغلقا. قال فتفتح أو يكسر؟ قال يكسر. قال ذاك أجدر ألا يغلق إلى يوم القيامة. فقلنا لمسروق سله أكان عمر يعلم من الباب؟ فسأله فقال نعم، كما يعلم أن دون غد الليلة. رواه الشيخاني. Daga Huzaifa ɗan Yamani, wanda yake ma'abocin sirrin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sahabi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan keɓantarsa da asararai da dama. To sai dai Huzaifa ɗin nan yake cewa a wata rana Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce man ya hafazu hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne ya haddace ya kiyaye hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da fitina wadda za ta bayyana? Qala Huzaifatu, sai Huzaifa ya ce da Sayyidina Umar, ana samituhu ya kulu, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi. Fitinar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ta ga ɗan adam tana nan a cikin maganar iyalansa da kuma maganar dukiyarsa da kuma maganar maƙotansa. Shi abin da ya faɗa kenan. Wato saboda ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe mutum cewa iyalansa za su zame masa fitina, ko dukiyarsa za ta zame masa fitina, ko maƙocinsa zai zama fitina, saboda dalilin zaluntar su iyalai ɗin na rashin tsayawa a cikin haƙƙoƙinsu, ko su ainihin maƙota ɗin na kasa tsayawa a haƙƙinsu na cutar da su, ko kuma shi kansa mutum ɗin ya shagalta da iyalan nasa, ya shagalta da dukiyar tasa, har su shagaltar da shi daga wato barin Allah. Kaga sun zama fitina kenan a gare shi, ya zamana ya shagalta da ƙaunarsu, ya ƙare cikin lamarinsu, ya ƙyale abin da Allah ya wajabta masa na wajibci. To wannan ɓangare biyu kenan, ko dai ya cutar da su a rashin ba su haƙoƙinsu, ko kuma ya zama sun shagaltar da shi daga kasa ba da haƙƙin Allah, wato kadaran kada kenan, an shiga tsaka mai wuya. To waɗannan fitina ce a cikin ɗan adam, sai mutum ya kula a cikin maganar iyalansa da dukiya.
Kada soyayyar su ta sa ka bar Allah, kada kuma wani abu ya gilma ka cutar da su, musamman su iyalai ɗin da ainihin maƙota. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi ya tambayi Huzaifa wannan. Huzaifa ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, amma wannan fitinar tukaffiru has-salatu was-siyam, yin sallah da azumi suna kankare waɗannan zunubai, wasu sadaqatu, ba da sadaka tana kankare wannan zunubai. Qala Sayyidina Umar ya ce da Sayyidi Huzaifa, laisa as'alu an bihi, wato kamar an hadihi kenan, ba wannan fitinan nake nufi ba, fitinar da za ta bayyana a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda za ta zama ta da hankalin musulmai da lamarin musulunci, ita nake so ka gaya mini. Shi yasa ya ce wato ya karanta da kisra a haƙun kuma ko kuma sukuni, wato an zai ko an zihi, a iya karantawa laisa as'alu an zihi, ko a karanta laisa as'alu an zi, wato ko dai ai sukuni a haƙun ko kuma a bar shi da kasararsa. Sayyidina Umar ya ce da Sayyidi Huzaifa, inna ma as'alu anil lati tamutu, ina tambaya ne dangane da fitinar da za ta zo a cikin addinin musulunci, wadda za ta dinga hankoro tana kaɗawa ta girgiza musulmai, kama ya mujul baharu, kaman yanda kogi yake ambaliyar kumfa. Fitinar da za ta bayyana a cikin musulmai wadda za ta girgiza musulmai, ita nake tambaya Huzaifa, ko annabi ya gaya ma haka, ko ka ji abin da annabi ya faɗa? Daman dai shi Huzaifa yana daga cikin sahabbai ma'abota a sararan manzan Allah, kamar yadda muka yi magana. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama yana keɓanta sai dai Huzaifa da sirrika, hatta munafukai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya Huzaifa, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Har ma Sayyidina Umar din wani lokaci kan tambaye Huzaifa din ya ce to ai wannan kuma sirri ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai wani lokaci Sayyidina Umar ya zurfafa ya tambaye Huzaifa yake cewa to ni ina cikin waɗannan munafukai? Idan ya zurfafa sai Sayyidina Huzaifa ce da Sayyidina Umar, baka cikin waɗannan munafukai, amma kar ka sake tambaya ta wannan ɓangare, saboda irin birga ne da ya zama na asararan manzon Allah. To yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi kenan da gaya masa abubuwa na gaibobi wanda Allah ya sanar da manzon Allah. To shine abin da Sayyidina Umar yake so ya ji, wace fitina ce a cikin addini wadda za ta bayyana ta rikita duniya. Qala, sai Sayyidi Huzaifa ya ce da Sayyidina Umaru, inna duna zalika baban mughlaqan, ai kafin wannan fitina ta bayyana wacce za ta girgiza musulmai, akwai wata ƙofa kafin wannan fitina, akwai wata ƙofa a bar kullewa. Wato Sayyidina Umar din shine ƙofar da ta kare fitina. Duk lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, to daga sannan fitina ta buɗu wadda ba za a iya kulle ta ba ila yawmil qiyamati. Shi Sayyidina Umar din shine ƙofar. Manzo Allah ya gaya wa Sayyidina Huzaifa, annabi ya santa, sahabban annabi keɓantattu sun santa, kamar yadda mun sha bayani cewa daman shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Isra'i da Mi'raji, manzo Allah ya ce an keɓance ni da ilimai guda uku. Ɗaya ilimin daga ni sai Allah, ɗaya ilimin akwai keɓantattun al'ummata da ake sanan musu wannan ilimin, ɗaya kuma ilimin kowa ma zai iya sani. To wannan abin da Huzaifa yake faɗa, irin wanda yake ɓanta ne shi Huzaifa, wanda annabi ya sanar da shi, sai in an tambaye shi za a yi cewa Sayyidina Umar kashe shi za a yi, kuma shine garkuwa, shine ƙyauren wannan fitina. Idan aka ragargaza wannan ƙyaure, to fitina za ta ɓallo ta yi ambaliya cikin al'ummar musulmai, kuma ba za a kulle ta ba. To sai ya ce inna duna zalika baban mughlaqan, ai kafin wannan fitina akwai ƙofa wacce take a bar kullewa tsakaninka da ita, wato tsakanin musulmai da ita. Ƙala, sai Sayyidina Umar ya ce da Sayyidi Huzaifa, fatuftahu aw yukusaru, wannan ƙofar da kake bayani buɗe ta za a yi ta lami lafiya ko kuma karya ta za a yi da ƙarfin tsiya?
Yaya za a yi wannan ƙofa? Kaga nan Huzaifa kada yake tambaya ma abin da zai kasance, kuma hakan abin yake. Kala sai wato shi Huzaifa ya ce da Sayyidina Umaru, yukusaru, karya wannan ƙofa za a yi da ƙarfi, za a karya ta ne da ƙarfi ita wannan ƙofa. Ƙala sai Sayyidina Umar ya ce, za ka ajidaru Allah yi wulaƙa, in ku karya ƙofar nan aka yi, to ita shi ne wannan mafi cancantar da za a ce ba za a iya rufe ta ba tun da karya ta ake. Da buɗe ta aka yi lami lafiya, to zai iya yiwuwa a rufe wannan ƙofa ta fitina da za ta bayyana a cikin al'umma, amma tun da karya ta za a yi, to lallai kwa abu ya cancanta ba za a iya rufe ta ba kuwa ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin alƙiyama. Wato yana cewa ai wa su inna babal fitnati yukusaru fatabaqa fil ummati ila yawmil qiyama, tunda karya ta za a yi kuwa, to maganar tashin hankali a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za a dinga ganin tashin hankali da fitintunu kala-kala waɗanda za su dinga kasancewa a cikin al'umman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Faƙulna li Masruqin, sai muka gaya Masruq, in ji waɗanda suke tare da Masruq wanda zai tambayi sai di Huzaifa. Muka ce da Masruq, muka ce kai Masruqu, salhu, ka tambayan mana Huzaifa mana, akana Umaru ya alamu manil babu? Shin da kace da Sayyidina Umar shi yanzu yana lokacin da wannan fitina bata zo ba, shin Sayyidina Umar ya san shine kuwa? Shin Sayyidina Umar ya san shine wannan ƙofar kuwa? Manil babu? Fasalahu, sai shi Masaruku ya tambayi Huzaifa, ya tambayi Huzaifa ya ce wai da kace da Sayyidina Umar wannan ƙofar tana nan a rufe amma karya ta za a yi, shin Sayyidina Umar ya gane wannan ƙofar kuwa? Faƙala na'am, ya ce ƙwarai da gaske Sayyidina Umar ya gano shi yake nufi, ya gane shi yake nufi, kama ya alama anna duna gadin allaila, kamar yadda Sayyidina Umar ya san cewa wato kafin gobe dai sai an samu dare, to ya san shi ne a tsakani shi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi. Shine ƙala Masruqun li Huzaifa, hal kana Umaru ya alamul baba allazi bainal muslimina wa bainal fitna? Shin Sayyidina Umar ya san wannan ƙofar take tsakaninsa da musulmai? Sharhi kenan. Fa qala na'am, ya ce ƙwarai da gaske, kama ya alamu annal lailatal atiya, kamar yadda ya san cewa dare wanda zai zo nan gaba kabala gadin, sai ya zo kafin gobe ta yi. Wa bi mautihi, da mutuwar Sayyidina Umar ne ya tawalla Usmanu, Sayyidina Usmanu ya jabinci wato lamarin musulmai. Shi Sayyidina Umar dai ka san kashe shi akai, da yake wani Bayahude ne wanda ake kiransa Abu Lu'lu'a ya kashe shi, amma budewar fitinar mafi ƙarfi mutuwar Sayyidina Usmanu, saboda Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu shi ma kisan gilla akai masa. Sayyidina Usmanu cikin azumi aka kashe shi yana karanta Alqur'ani, har ma jinin sa ya zuba akan wannan aya ta fasayakfika humullah. Saboda haka Sayyidina Usman ya jibinci al'umman musulmai. Wadabbatil fitna, fitina ta lallabu ta bayyana bainal muslimina, tsakanin musulmai. Wa alal amru ila qatlihi, har ma al'amari ya bayu zuwa kashe Sayyidina Usmanu. Wala tazalu ila yawmil qiyama, wannan fitina kuma ga ta nan a cikin musulmai ba za ta gushe ba har zuwa ranar tashin alƙiyama, haka Allah ya kaddara. Rawahu Shaykhani aw Tirmizi, Bukhari da Muslim da Imam Tirmizi suka rawaici wannan hadisi. An Jabirin radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam faqala: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأهللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال: نعم. قال: والله لا أزيد على ذلك شيئا. رواه مسلم. Daga Sayyidina Jabiru dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi, anna rajulan, wani mutum ne ya zo ya tambayi manzo Allah, sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, fa kale ya ce da manzo Allah: ara'aita ya rasulullahi, ba ni labari, na zo in tambayi fatawa ne, yaya kake gani ya rasulullah, idza sallaitul makatubati ko idza sallaitu salawatil makatubati? Can hadisin da muka haddace a cikin har wani hadisi Caye idza sallaitul makatubati, amma a nan ya ce idza sallaitu salawatil makatubati. Yaya kake gani idan na sallaci sallolin nan waɗanda suke na farilla wanda Allah ya wajabta su, iya nan nai daga asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, iya nan nai, ban ƙara da wata nafila ko shafa'i ko wuturi ko wata nafila da ake kafin azhar ko bayan azhar ko kafin la'asar ko bayan magariba ko bayan sallar isha ko su qiyamul laili ko su tarawihi, duk ban yi ba, iyaka dai biyar kawai ne. Ya Rasulullah, yaya lamari na zai yi? Yaya lamarin yake idan na iya ainihin sallolin farilla kuwa na irin waɗannan salloli? Wa sumtu ramadana, idan iya azumin wata ramadana kaɗai ne ya Rasulullah, ban yi azumin nafila na Alhamis ko Litinin ko na yi wani azumi uku a kowane wata ba, ko kowane irin azumin nafila ban yi ba kamar ranar Arfa ko na Tasu'a da Ashura, duk a ce ban yi ba, ni dai iya na Ramadana kawai ne. Anan hadisin da yana nuna idan mutum ya zo da asalin basic ɗin abin da shari'a ta ajiye bai ƙara da nafila ba, yaya lamarin yake idan na yi sallah ne azumi iya na Ramadan? Wa halaltul halala, na halatta halal, wa haramtul harama, na haramta haram, wa lam azid ala zalika shay'an, ya zan ban ƙara komai akan wannan ba, a adkhul janna? Yace da manzo Allah, shin ya Rasulullahi zan shiga aljanna in ne tsaya iya nan? Qala na'am, sai manzo Allah ce eh, zaka shiga aljanna. Qala, sai wannan mutum ya ce da manzo Allah, wallahi la azidu, to tunda haka ne wallahi ba zan ƙara aikin nafila ba, iyaka farilla kadai zan yi ya Rasulullah, eh, ba zan ƙara daga aikin nafila ba. Shine ala zalika shay'an, shine la azidu shay'an ala zalika, wato shi shay'an din shine mafa'ulin ta'kirin sa akai, ba zan ƙara komai akan haka ba. Shine abin da yake magana ana, shine fa hadha rajulu, shi wannan mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cewa ka bani labari idan na sallaci sallolin farilla kawai ne, iya azumin Ramadana kadai, kuma na yi aikata halal, ina mai kudurce halaccin halal din, na nisanci haram, ina mai kudure nisantar haramun din, kuma ya zama akan haka kawai iya na tsaya, ba ruwana da wata nafila, to yaya al'amarin ke, zan shiga aljanna ba tare da wata azaba ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske. Sai wannan mutum ya tafi yana cewa wallahi Allah ba zan ƙara ku akan wannan ba. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani, misdaqin wato gaskata wannan magana yana cikin Alqur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in tattanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manyan kaba'irorin da aka yi muku wani a kansa, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu yi suturta muku mu a ƙananun ayyukanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku babbar mashiga. Wato matuƙar mutum ya tsaya ya farilla ya kare kuma bai yi kaba'ira ba, to shikenan zai shiga aljanna. Shine misdaƙin wannan magana ta wannan sahabi da ya ce iyaka farilla zai aikata. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaice shi. Mun dawo cikin matanin shi littafin. An Mu'adh bin Jabal.